Makasudi na Alqur'ani mu iya lafazinsa mu kuma san ma'anarsa don mu aiki. Makasudi na sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu karanta ma'anar mu yi aiki kai tsaye, ba wai mu zo muna karanta hadisin manzon Allah dan tabarruki ba. Don wani lokaci za ka samu hatta ɗan bid'a suna karanta hadisin manzon Allah, amma suna ne ba dan su yi aiki ba, dan tabarruki. Dan an zo wani ne da ya saba mazhaba za a ce to amma nan gurin fa ya ci karo da mazhaban mu, dan haka za mu yi aiki da mazhaban mu. Ma'ana ba ruwansu da manzon Allah, yanzu sun karanta ne dan tabarruki amma ba dan aiki ba. Kako ba a karanta hadisin manzon Allah dan tabarruki kadai, ana karantawa dan aiki ne, ina fata an fahimta. Amma ka karanta hadisi ka ja hadisi ka ce nan manzon Allah ya ce kaza, to amma kash ya ci karo da wani nasi da ke cikin askari ko lawali ko sani ko wani ne, kuma sai ajiye gefe guda. Hadisi ya tashi daga aiki tun da ya ci karo da wani nasi da kaga wannan ba karaman illa bace ba, ba karaman hasara bace a cikin rayuwa. Mutum ya karanta hadisin manzon Allah ya san ya inganta, ya yarda manzon Allah ya faɗa. Da haka ma lokacin da mai jan buke ce masa qala rasulullahi, shi da kansa sallallahu alaihi wasallam. Amma da aka fassara sai ce ba za mu yi aiki da shi ba saboda ya saba maza ba. To me amfanin ku karanta shi? Sai kawai ya saba mazhaba sai ajiye shi gefe guda.